إلا بعد إعطاء إشارة خضراء من العلماء والدعاء وأولياء أمور المسلمين. وندعو إخواننا المسلمين من اليربويين أن يعلنوا براءتهم من هذا الإرهاب الصادر من بلادهم، وأن يعلنوا تضامنهم مع الحق ومع إخوانهم المسلمين. هذا الذي يجعلنا نعتبرهم إخوة لنا في الدين، لهم ما لنا وعليهم ما علينا. كما نسأل الله تعالى أن يغفر لمن صار من ضحايا هذه الاضطرابات التي أودت بحياة كثير من المسلمين. Yan uwa, saƙonmu na wannan mako.
Malam ya ce saƙon ya ƙunshi baƙin ciki da alhini da kukan zuci don gani da abin da ya faru ga 'yan uwanmu musulmai a jihar Lagos. Ya ci gaba da cewa:
Da takaicin irin al'amuran da suka faru tun daga ranar Litinin har ya zuwa jiya Alhamis da safe a cikin garin Lagos, a waɗansu unguwanni kamar su Ijora da Afafa da Alaba Rago da sauran unguwannin da ayyukan ta'addanci so gudana. Wutar fitina ta kunno kai a wannan ƙasa, kuma an zura mata ido, ana ji ana gani. A madadin a tallafa da ruwa ko sinadarin da zai kashe ta, ana ƙara bulbula mata kananzir da fetur da gas da dukkan wani dangin makamashi da zai ƙara haɓakarta da raɓarɓakarta a cikin wannan ƙasa. Sama da mutum 1000 ko wani abu makamancin haka suka rasa rai daga cikin yan uwanmu musulmi, banda hasarar dukiya mai yawan gaske da ta ƙunshi kantuna da ke makare da kayan haja ta kasuwanci, da suka ƙunshi gidaje, ababen hawa, manya-manyan motoci na sifiri na ɗaukar mai da ɗaukar kaya sama da 300 mallakar 'yan uwan musulmi da aka kona, da goyon bayan gwamnatin jihar Legas, da goyon bayan gwamnatin tarayya, da goyon bayan gwamnatin jihar Oyo, da goyon bayan sanannu fitattu daga cikin waɗansu mutane da ke riƙe da akalar gudanar da mulkin wannan ƙasa. 'Yan sanda da sauran jami'an tsaro, gudunmawar da suka bayar gudunmawa ce ta 'yan kallo a cikin kwana uku nan, tun daga Litinin da safe, Talata, Laraba har dare, har asubahin jiya Alhamis. 'Yan sanda ko da tiya gas ɗaya su harba ba don su raba wannan husuma da suke faruwa wadda ake kashe 'yan uwanmu. Zira ido suka yi kawai suka zama 'yan kallo. Kuma wannan musiba ba ita ce ta farko ba. Sanin kowa ne abin da ya faru a Shagamu da abin da ya faru a Lagos a shekarar bara, wanda ya haifar da mayar da martani a nan cikin Kano da waɗansu ɓangarori na wannan ƙasa. Sanin kowa ne gagarumar hasarar rayukan da aka yi a wancan lokaci. Kuma abin mamaki, abin da yake ɗaure kai, jagororin da suka haifar da waccan fitinar, suka yi ta'addanci da kisan kai, suka sha jinin bil'adama a waccan fitinar ta farko, su ne kuma suka wuce suka yi uwa da makarbiya a wannan fitinar ta yau. Ba kowa ba ne illa ka ce ƙungiyar Afenifere ko kuma ƙungiyar OPC. Da Afenifere da OPC kai ka ce kwabo ɗaya ne mai fuska biyu, can fuskar kan sarki, nan kuma hoton baka, amma ƙungiya ce guda ɗaya, illa iyaka sun raba ayyuka. Ita Afenifere ta ɗauki ɓangaren siyasa, ɓangaren jarida, ɓangaren tattaunawa, ɓangaren alaƙoƙi a gida da waje don cimma wata manufa, kamar yadda ɓangaren OPC suka ɗauki ɓangaren ta'addanci da kisan kai da wawashe dukiyar jama'a da iya shege da kowace lalata don saboda cimma wata manufa guda ɗaya. Da Afenifere da OPC ƙungiya ɗaya ce, manufarta mayar da dukkan wani bil'adama da ba Bayarabe ma a matsayin ba bil'adama ba ne ba, mayar da dukkan wani wanda ba musulmi ba, su dama Musulmi din baya cikin ajandar su, wanda suka fi tsana a duniya musulmi, cewa lalle sai an ga bayan su, sai an kore su daga Lagos, kai sai an kore su daga dukkan wani sashi, dukkan wani taki, dukkan wani yanki na kudu maso yammacin wannan ƙasa ta ta Najeriya. Tare da cewa idan ka kunno kai arewa, babu wani yanki, babu wata karamar hukuma, babu wata jiha ko masarauta da babu ɗan kabilarsu a wannan yankin. Yana gudanar da kasuwanci, yana gudanar da kanikanci, yana gudanar da leburanci, yana raye cikin aminci, yana raye cikin walwala da kwanciyar hankali, yayin da suka tayar da hankali da ayyukan ta'addanci ga yan uwanmu da suke zaune a ɓangaren su. Babban abin da zai ja hankali mu gane cewa wannan yaƙi ne na addini, amma ana ƙoƙarin fakewa da shi da ƙabilanci. Domin inda ba dan yaƙi ne ba na addini, me na ƙona masallaci, me na ƙona makarantar islamiyya, me na kamo limamin ɗaya daga cikin masallatan kamsu salawat a yanka shi a ƙofar gidansa irin yadda ake yanka akuya a mayanka? Inda abin ba ya da alaƙa da addini, dan me aka yi haka? Dan ma kar waɗansu daga cikin shugabanninmu su ce za su yaudare mu, su lallashe mu, su ba mu haƙuri, wai su gamsar da cewa abu ne da baya da alaƙa da addini, abu ne na ƙabilanci tsantsa. Mun yadda akwai wani ɓangare na ƙabilanci, amma tabbas akwai ɓangare na addini a cikin wannan yaƙi, kuma za mu ci gaba da riƙe shi a matsayin yaƙi na addini. Kuma dukkan matakin da za mu ɗauka, za mu ɗauki mataki na addini. In addini muka fahimci ayoyinsa da hadisansa sun ce da mu minti kaza, rana kaza, ga watan kaza, lalle lokaci yayi, duk uzuri da ya kamata a bayar yayi, lokaci yayi da za ku fito a hargitsa ƙasar a mutu, wallahi za mu fito a hargitsa ƙasar a mutu. Ba abin da zai hana mu haka. Za mu fahimce shi a matsayin rigima ta addini, ba kuma wanda zai zo ya yi dabatin ɗin tunaninmu, ya karkatar da kwakwalenmu zuwa ga wani abu daban wanda ba wannan ba. Mu sani cewa yau kwana uku, kwana uku a jere ana kashe mutane, ana kona su, ana yayyanka su, ana kona maka, ana kona kantinan su, ana fashi, ana fyaɗe ga matan musulmi, kuma duk a yi shiru a ƙyale, a ce ana buƙatar zaman lafiya a ƙasa. Wallahi tallahi zaman lafiya ya ƙare. Zaman lafiya a wannan ƙasa, matuƙar ana wannan ta'addanci, wallahi tallahi ya ƙare, babu ja da baya. Menene sai an kashe yan uwanmu kwana uku, awanni ɗaiɗai har 68, awa 40 da wani abu, ana yanke mutane, ana karkashe su. SSS suna nan, soja suna nan, 'yan sanda suna nan, shugaban ƙasa na nan bai tafiya ba, 'yan majalisar wakilai na tarayya, 'yan majalisar dattijai suna nan, sarakunan gargajiyarmu suna nan, malamanmu suna nan. Kowa ya yi shiru ya zura ido, kowa ya yi shiru, ba wanda ya ce komai. 'Yan siyasar mu suna kallo. Sannan kuma daga baya wani ya zo ya ce zai lallace mu, yi mana dabara, wai ba rikicin addini ba ne ba. To rikicin ne ba na addini ba? Abin da ya faru a bara a Shagamu da Lagos, waɗanda suka yi abin babu guda ɗaya da yake kurkuku yanzu, babu guda ɗaya da aka gabatar da shi aka yanke masa hukunci. Da haka sun ji daɗin haka, shi yasa bana suka ci gaba, shi yasa bana suka ƙara suka ci gaba. Ina so in tunatar da mu adawar kafirai da mu da mu ba bakon abu ba ne ba. Alqur'ani ya faɗakar da mu laifin mu ba ma karantawa karantawa ta fahimta, in mun fahimta ba ma aiki da shi. Allah da kansa ya ce in yaskafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Wallahi in sun samu dama a kanku, in sun damke ku, yakunu lakum a'da'a, za su zama makiya a gare ku, tatattun makiya a gare ku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, za su shimfiɗa hannunsu a kanku da kisa, su shimfiɗa harsunansu a kanku da zagi da cutarwa. Wa waddu law takfurun, Burinsu a ce ku kafirce, ku zama kafirai irin yadda suka zama kafirai. Ubangiji da kansa ya ce da mu: kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma. In dai suka ci nasara akan ku, in suka samu dama akan ku ta minti ɗaya zuwa abin da ya sama, la yazharu la yarqubu fikum illa wala zimma, ba za su kiyaye muku ba illan wata dangantaka ta jini, wala zimma, ko wani alkawari ko yarjejeniya ta zaman lafiya, yarjejeniya ta national, yarjejeniya ta ƙasa ɗaya ko jam'iyyar siyasa ɗaya ko gari ɗaya, wallahi ba za su kiyaye muku ita ba su kafirai. Ku ne kuke tsaya kuna cewa wai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Ina ƙasar ɗaya take? Na al'umma ɗaya take? Ubangiji ya faɗa mana na cikin Alƙur'ani, ya ce: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku, suna karkace ku, har sai sun sa kun yarda kun bar addinin ku inda za su samu damar yin haka. Ina kira da gaggawa a madadin kaina da yan uwana musulmi, muna kira ga gaggawa ga gwamnatin tarayya, yan majalisa na tarayya, su yi ƙoƙarin gudanar da binciken gaggawa, a kama mutanen da suke da wannan hannu cikin gaggawa, a yanke musu hukunci na gaggawa, irin hukuncin da ya dace da irinsu. Wallahi tallahi, matuƙar aka yi shiru ba a yi babu ba, to al'amura suna iya dagulewa a wannan ƙasa, al'amura suna iya rikicewa a wannan ƙasa. Wanda ma ke da burin ci gaban siyasar ba za ta ci gaba ba, dan rigima za mu tayar ta bala'i. Idan ya so sojoji su zo su ƙwace mulkin, kowa ya huta. Ai ta bala'i ko ba za mu daina ba game da addini. Ba mu tara komai ba, ko ku tara gidaje, ko ka tara kuɗaɗe, ko ka tara kaza, ku kuke kan mulki, kuma kun ƙi yin adalci, kun ƙi wakiltar mu, wallahi za mu fito tituna mu wakilci kanmu. Kun ƙi wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda muka san yana wa addinin musulunci zagon ƙasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa, kowane ne, ko ya yi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun san in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta mulkushe kowane tsari a ban kasa. Babu yanda za a ana cin mutuncin addinin mu, ana cin mutuncin yan uwan mu, mu zama yan kallo, mu zanto yan ban haƙuri. Ba wani musulmi da za mu ba haƙuri, ba wani musulmi da za mu kwantarwa hankali, ba wani musulmi da za mu ce kare ɗauki fansa, ba za mu faɗa ba. A yanzu ba mu yi umarni cewa a fita ba, amma nan da waɗansu kwanuka da mintuna umarnin na zuwa, ko za a mutu sai an yi. Amma lallai gwamnati ta yi ƙoƙarin ɗaukar matakin da ya dace. Ga ɓangarori guda bakwai waɗanda kowa ya san suna da ruwa da tsaki a cikin wannan hanyoyi. Za mu faɗa don musulmi, mazanmu, matanmu, sarakunanmu, kowa da kowa ɗinmu su san cewa ga abokanan adawar mu wanda suka sabauta kashe yan uwanmu sama da mutum 1000 a Lagos, da ƙona mana tankoki sama da guda 300, da ƙona mana harkokin kasuwancinmu, da yan fyaɗe ga 'ya'yanmu da matanmu da ƙannenmu da yayyenmu. Ga waɗanda suke da ruwa da tsakiya ciki. Bangare na farko, gwamnatin tarayya. Obasanjo ne ya zo ya ce wa gwamnan Kaduna lokacin da ya rikicin kwana ɗaya da yini ɗaya cewa ko a dakatar ko kuma nan gaba in ya sake faruwa zai kafa dokar ta ɓaci. Ya faɗi irin wannan bara, 'yan majalisar wakilai sun ba shi wannan damar tun bara. Me yasa aka yi kwana 3 ana yi a Lagos bai kafa dokar ta ɓaci ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan harkokin cikin gida ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan kula da aikin 'yan sanda ba? Me yasa bai yi umarni da inspector general na 'yan sanda ba? Surutun da Obasanjo ya yi da shi da 'yan cabinet ɗinsa, 'yan majalisarsa, musulmansu da kafaransu duk suna da ruwa da tsaki wajen kashe 'yan uwanmu. Bangare na farko kenan. Bangare na biyu, ministan shari'a na tarayya Bola Ige, dan Afenifere ne, dan OPC ne, shugaba ne na ƙungiyar 'yan iska, 'yan ta'adda, kuma aka ba shi ministan shari'a na tarayya don saboda in sun yi ta'addanci kar a hukunta su, don saboda in sun karkashe 'yan uwarmu kar a hukunta su. Kotun na sa ƙarƙashinsa, kundin tsarin mulkin na ƙarƙashinsa, ƙasar tana ƙarƙashinsa. Mutum na uku, ministan 'yan sanda, Major General Retired Jemibewon. Jemibewon ɗan Kogi State ne.
Babban abin da ya ba da dama aka baki ministan aikin 'yan sanda, don shine a tarihi a Najeriya a yanzu wanda ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci. Shi ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci, ba abin da ya tsana ya gani a duniya irin ya ga musulmi ya wuce ko da bai ce masa komai ba. Shi ne minista kuma mai kula da 'yan sanda. Mutum na huɗu shine Inspector General na 'yan sandan Najeriya, abin mamaki, Alhaji Mr. Nuhu Smith, shine Inspector General na 'yan sandan Najeriya. Shi aka mayar bara Lagos, ya ɗauke ofis ɗinsa daga Abuja ya mayar Lagos, wai don a kwantar da hankali a Lagos. Gashi yau kwana 3 a Lagos ana yankawa ana ƙonawa, bai ce komai ba kuma yana gani. Mutum na biyar, mutum na huɗu a wannan ɓangare, a ɗaya, biyu, uku, huɗu, mutum na biyar a wannan ɓangare shine shugaban OPC. An ba da labarin cewa an kama shi. To ba wai kama shi ne ba mu muka ce a yi, kashe shi kawai za a yi, in ba kashe shi aka yi ba ba a yi mana ba. Kashe shi za a yi, ko kotu ma kara ba ta lokacin kai shi, kashe shi kawai za a yi, shine abin da za a yi mana. Mutum na gaba, Mr. Abraham Adesanya, kowa ya san shi, yana da ruwa da tsaki wajen rikicin Shagamu da Lagos a bara, kuma yana da ruwa da tsaki wajen wannan rikicin da ake yau. Mutum na gaba, na shida kenan, na bakwai, gwamnan jihar Lagos, Mr. Bola Tinubu, shi ya kirawo shugabannin OPC ɗin nan da sarkin Hausawa da sarkin Inyamurai da 'yan sanda a zo a yi taron sulhu kar a zubar da jini. Kowa ya sa hannu tsakanin 'yan sanda da shugabannin Hausawa da shugabannin Inyamurai. Shugaban OPC ya ce ba zai sanya hannu akan takardar zaman lafiya ba, kuma aka bar shi ya fita ya tafiyarsa, gwamnan jihar Lagos. Kuma bincike ya nuna su suke sai wa 'yan OPC ɗin makamai, su suke ba su adduna da bindigogi, su suke sponsorin ɗinsu da kuɗi don su yi dukkan ta'addancin da suke yi. Mutum na gaba na ƙarshe, gwamnan jihar Oyo State, wai sunansa Alhaji Lam Adesina. Alhaji Lam Adesina shine wanda kwana-kwanan nan Major General Buhari mai ritaya ya je har ofis ɗinsa a birnin Ibadan dangane da abin da mutanen ƙasarsa suke yi, su wannan 'yan ofis ɗin na bin fulaninmu da suke yawo suna kiwon dabbobi, suna neman inda ciyawa take, a bi su a kashe su, a ƙwace shanunsu a tafi da su. Buhari ya je ya same shi don ya sa baki a nan gurin. Buhari yana kammala isar masa da wannan saƙon, sai ya banza da shi, ya ce ni abin da nake so ku taimaka mana yadda za a yi a gyara Najeriya, dan akwai waɗansu tsofaffin shugabannin ƙasa suna so su kawo rigima a Najeriya. Obasanjo ya gayyace su tunawa da ranar samun yanci a Abuja, ba su je ba. Amsar da ya bai wa Buhari kenan kwana-kwanan nan. Kwana-kwanan nan Gali na Abba ya kai ziyara a wannan gari saboda wani ɗan majalisa ɗan uwansu da ya mutu, ya je ta'aziyya. Da ya je ya aika wa gwamnan cewa zai zo ofis ɗinsa ya kai masa ziyara a matsayinsa na shi shugaban majalisar wakilai ta tarayya. Shi kuma gwamnan jiha ya ce a ce masa ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba, ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba. Shi wannan Alhaji Lam Adesina, gwamnan jihar Oyo, shi ne wanda ya ɗaura ɗamarar yaƙi yanzu da cewa ba yanda za a yi tunanin shari'ar musulunci ya je kudancin ƙasar nan in su suna da rai. Kuma abin mamaki, wai sunansa Alhaji Lam Adesina, wai musulmi ne, wai musulmi ne. Waɗannan ɓangarori guda bakwai, ‘ya'yanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga 'ya'yanmu duk inda aka waɗannan da rai a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe ƴan uwanmu musulmi, in an kashe su ba zalunta su aka yi ba, adalci aka yi, ramuwa ce. Har yanzu kuma an kashe mana mutum 1000, don mun kashe bakwai, mai muka yi? Ba mu yi komai ba. Saboda haka abin da muke kira ga gwamnatin tarayya ta yi gaggawar ɗaukan mataki kan dukkan waɗannan da muka ambata. A yi gaggawar ɗaukan mataki, in ba haka ba al'amura na iya rikicewa daga nan zuwa kowane lokaci. Daga ƙarshe ina so in ce da mu, wannan al'amari da ya faru a Lagos, Ya saba wa dukkan wata ka'ida ta bil'adama a duniya. Bil'adaman nan ko da ba musulmi ba ne ba, bil'adaman nan ko da a daji yake yawo da ragga a jikinsa, abu ne da ya saba wa Najeriya a matsayinta na ƙasa, abu ne da ya saba wa zaman tare, abu ne da ya saba wa adalci, abu ne da ya saba wa haƙƙin bil'adama. Da haka muke kira ga ɓangarori guda uku, kira na gaggawa. Ɓangare na farko, gwamnonin jihohin Arewa guda 19. Abin da aka yi, an yi shi da sunan yaƙar 'yan Arewa. A Arewa ko ba bare, duk wanda aka yaƙa ya zama tilas ɗin ku ku tsaya ku kwato masa 'yancinsa. Su tsaya tsayin daka su ga an yi wani abu. Ba don komai ba muna musu magana da wannan ɓangaren na arewanci, don mun san a cikinsu akwai waɗanda ba musulmi ba, arna ne. To abin arewar ake yaƙa in su 'yan arewa ne. Ɓangare na biyu, muna kira ga sarakunanmu musulmi waɗanda kowane ɗaya daga cikinsu ke cin gadon tutar Shehu Usman ɗan Fodiyo, cewa lokaci ya yi da za su fito su la'anci abin da ya faru a Lagos, su kuma bayar da notice ga gwamnatin tarayya cewa sun ba ta mako ɗaya, in ba ta ɗauki mataki ba za su yi umarni ga talakawansu ƙasar ta yamutse gaba ɗaya. Wallahi idan sun yi haka, sun mutunta kansu, sun mutunta al'ummarsu, sun mutunta addini, kuma wallahi sai darajar su ta karu a idan mu da idan masu abokanan adawar. Amma in suka yi shiru an karkashe mana yan uwa, to su tabbatar da cewa ba su da kima a wajen mu. Za mu ci gaba da ganin su a matsayin mutanen banza, za mu ci gaba da ganin su a matsayin masu rawanin banza. Duk sarkin da bai fito yayi magana ba a wurin mu mutumin banza ne daga yau, ko ɗauka ko aji. Duk sarkin da ya ƙi yin magana, Sultan na Sokoto, Shehun Borno, Sarkin Kano, Sarkin Gwandu, Daura, Katsina, Zazzau, dukkan wata masarauta ta musulmi, wallahi matuƙar ba su fito sun yi magana ba, za mu ci gaba da matsayinsu a matsayin mutanen banza ne su. Kuma kar ma su zo su ce za su shiga rediyo wai su faɗa mana an ga wata za mu ɗauki azumi. Magana su a wurin mu aikin banza ce, dan ba za su yi wa musulmi magana ba tun da ba sa cikin su. Inda suna cikin mu da sun wakilce mu. Su fito su tsaya da sunan majalisar su. In ma waɗansu sun zama matsorata, a samu sarki jarumi da zai tsaya da sunan masarautarsa. Ai ba daji kake mallaka ba, ba rumfuna kake mallaka ba, bil adama kake mallaka. To bil adaman nan su ne aka ci mutuncin su. To saboda haka dole su tsaya su fito su kare mu, dole su tsaya su wakilce mu. Daga nan ɓangare na uku, ɓangaren wakilan mu a majalisar tarayya, majalisa ta dattijai, dukkaninsu ya zama dole su fito su bayyana matsayinsu game da wannan ayyukan ta'addanci da aka yi. Abin da ya sa muke musu magana da wannan language din, abin da ke faruwa, ita demokuraɗiyyar da suka yi imani da ita a matsayin ilahun yi ubadu, Allah da ake bautawa, yanzu fa suna dab da rushewa. Kuma mu ɗin nan musulmi za mu iya rusa ta idan muna so. Yadda aka ci mutuncin yan uwanmu, mu fa idan muka tashi ba irin wasan yaran da aka yi a Lagos za mu yi ba, za mu yi bala'i ne mai sunan bala'i. Allah ya ce mana: "In takunu talamun fa innahum ya'lamun kama talamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima." In ku kuna jin tsanani da zafi idan an harbe ku ko an soke ku, su ma arnan suna jin radadi da zafi. Bamban na su yadda aka ci mutuncin yan uwanmu, mu fa idan muka tashi ba irin wasan yaran da aka yi a Lagos za mu yi ba, za mu yi bala'i ne mai sunan bala'i. Allah ya ce mana: "In takunu talamun fa innahum ya'lamun kama talamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima." In ku kuna jin tsanani da zafi idan an harbe ku ko an soke ku, su ma arnan suna jin radadi da zafi. Bambancin ku, kuna fatan samun gidan aljanna irin wanda su ba sa zai ba sa samun tsammani. Allah ya ce mana: "Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun." Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Shine ubangijin mu, majibincin lamarin mu, kuma gare shi ne mu ne za su dogara. Ubangiji ya ce mana: "Qul hal tarabbasuna bina illa idal husnayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'azabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun." Ubangiji ya ce ba abin da za su saurara mana, ba abin da suke jira ya same mu, mu mummunai kafirai, ba abin da suke jira ya same mu sai ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu: ko dai mu mutu mu yi shahada, ba mu zama matattu ba. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ko mu ci nasara akan su, mu ragargaza su, mu kafa addinin musulunci a ban kasa, ko an ji ko an so. Da haka ina kira ga yan uwana musulmi da shiri da kimtsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har ya zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan nada, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai barandami, mai takobi, mai adda, mai majaujawa, kowa ya tanadi abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasa nake muku ba, da gaske nake faɗa muku. Ku kinsa, ku shirya. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Allah ce ku yi musu tanadi, ku yi musu shiri, ku yi kimtsi, ku motsa jikinku. Lokacin da duk sarakunanmu suka ce a fito, malamanmu suka ce a fito, gwamnoninmu suka ce a fito, za mu fito ne kwanmu da kwarkwatanmu. Idan mun ga sarakuna da gwamnonin sun kasa, to za mu wuce gaba mu ja zuga, duk abin da zai faru ya faru. Mun ba su lokaci, mun ba su notice, gwamnoninmu su fito, sarakunanmu su fito, duk wani babban malami, mala'un malami ya fito. Wallahi idan ba su yi wani abu ba, mu da yaran nan da kuke gani akan titi za mu fito ko tawar ko tawaraye, ba ma jin tsoron duk abin da zai je dawo. Mun riga mun san a rayuwar na rayuwa ne dan addinin mu. Ba za mu yadda ba waɗansu kaskantattu, yan ta'adda, yan daba, yan iska sun ci mutuncin mu zuwa musu ido, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka yan uwana mu tanadi. Tanadi iri biyu ne: tanadi na imani, tanadi na aqida ta gari, tanadi na aiki na gari, tanadi na daddaɗar kalma, tanadi na zikiri, raya masallatanmu da ibada da karatuttuka da wa'azuzzuka da karatun Alkur'ani da istighfari da hailala, raya gidajenmu da karatun Alkur'ani da zikiri da hailala da istighfari, kyautata mu'amala tsakaninmu da juna, taimakon junanmu, ƙaunar junanmu, tallafa mu junanmu. Wannan shine tanadin da yake ɗaukan matsayin kashi 2 bisa 3 na tanadin yaki. Duk al'ummar da ta yi wannan tanadin na imani da aƙida da aiki na gari da lizuntan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta yi kashi 2 bisa 3 na tanadi. Ɗaya kashin shine tanadi na kwari da baka, na bindiga, na albarushi, na alkafura, na rawar daji, na motsa jiki. Idan aka haɗa guda biyu shine ake cin nasara. Kar ku ɗauka cewa wai dan suna da sojoji, dan suna da yawan 'yan sanda za su fi ƙarfin mu, ba su isa ba. Umar ɗan Khattab yake cewa rundunarsa ta yaƙi, ya ce: "Innakum la tantasiruna bi kasratil adadi wal udad." Ba ku cin nasara wai dan saboda yawan adadinku, ba ku cin nasara ku musulmi wai dan saboda yawan tanadinku, ko dan kun yi kafaɗa da kafaɗa da kafare wajen tanadi da yawa. A'a, innama nantasiru bi ta'atina lillahi wa ma'siyati al-aduwwi li rabbih. Muna cin nasara ne saboda da'a da muke wa Allah, ɗayan tashi da muke da ibada, kaɗaita manzansa da da'a, ayyuka na gari, ta wannan muke cin nasara. Amma abokin adawa yana saba mata. Fa iza tasawayna fil ma'siya fan nasru lil aqwa haythu la yujad al atqa. Idan mun yi kunnen doki wajen sabo da ayyukan barna, to nasara tana tabbata ne ga waɗanda suka fi yawa da ƙarfi idan ba a samu wanda ya fi takawa da tsoron Allah ba. Mu duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jimki tafin hannu na ƙasa ya watsa, ƙasar ta shiga a cikin adadin yawan kafiran da sun kai mutum 1000 ko kusa da haka, kowanne ta faɗa hannunsa. Ai ka san ba jifansa ba ne ba. Eh, shi ya jimki ƙasa ya jifa, amma wa ya ɗauki nauyin ƙarasa ƙasar zuwa ga idanun kafirai? Allah. Wa ma ramaita iz ramait walakin Allah rama wa liyubli al-mu'minina minhu bala'an hasana inna Allah sami'un alim. Lalle annabi ya jefa, Ƙarasar ƙasar zuwa idon wanda aka jefa kuma Allah ne ya ƙarasa ta. Da haka lalle za mu yi harbi da kwari da baka, ƙarasa kibiyar zuwa ga makogaran kafiri mun bar mu Allah. Lalle za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama. Tashin bom ɗin da isar da alburushin zuwa ga makogaran kafiri Allah ne zai ƙarasa. Ba aikin mu ba ne. Mu yi namu mu bar masa sauran. Mu yi namu mu bar masa sauran. Dole mu yi tanadi. Kuma lallai ina ƙara kira a gare mu, duk yadda muka ɗauki caji, duk yadda muka yi ji abin ya dame mu, mu tabbatar cewa ba mu ɗauki mataki na ɗaiɗaiku ba. Abin nufi kamar mutum ɗaya ko biyu, ko wata unguwa ɗaya ita kaɗai, ko wani gari ɗaya shi kaɗai, ko wani mutum ɗaya shi kaɗai ya ce zai ɗauki mataki nashi na kansa ba tare da ya ji mun yi kiran sallah ba. In lokacin ɗaukan matakin ya yi, za ku ji an ɓarke da kiran sallah ne ko da tsakar dare a masallatai, ko da tsakiyar rana, ko da ƙarfe 9 kaga an kirayi sallah, to ka riga ka san ba azhar ba ce, dan haka ba alwala za ka yi ba, bindigar ka za ka ɗauko ko takobin ka ko barandamin ka ka fito, ka tsaya a nuna ma hanyar bi. Duk inda ka ji kiran sallah, abin da za ka yi tanadi kenan. Kuma muna kira da ƴan uwanmu musulmi daga cikin Yarabawa waɗanda suke jihar Yamma su bayyana mana matsayinsu game da wannan ta'addanci da aka wa ƴan uwanmu, su bayyana bara'arsu dangane da wannan ta'addanci da 'yan OPC suka yi, su nuna kasantuwarsu tare da mu, su sani cewa kullum maganar mu ita ce mu a matsayinmu na musulmi rikici ne na addini. Musulmin Bayarabe muna ɗaukar shi a matsayin musulmi tsantsa ɗan uwanmu, ba bambanci tsakanin shi da Bahaushe ko Balarabe mai kalmar shahada. Za mu kare masa jininsa da dukiyarsa. To amma abin da yake ɗaure mana kai, shiru ɗin da yan uwanmu musulmi Yarbawa suke game da abin da ke faruwa a Lagos ko a Shagamu. Su kasa fitowa a jarida, su kasa fitowa a talabijin, su kasa fitowa a mimbarin Juma'a su la'anta abin da yake faruwa, su kasa yaƙar yan uwansu yan ta'adda. Wannan na ɗaure mana kai. In mu a matsayinmu na masu da'awa, a matsayinmu na almajirai, muna da ayoyi da hadisan da suka nuna mana cewa lalle ku ƴan uwanmu ne, kuma in mun tashi yaƙin za mu rarrabe. To fa akwai da yawa daga cikin mabiya wanda ba zai iya rarrabewa ba. Babban abin da zai ba shi dama ya rarrabe ba aya da za mu karanta masa ba, ya ga kai da kanka kai ka zama musulmin na gari, ka fito ka la'anci abin da ƴan uwanka suka yi. Ko da ya ɗauki makami ya nufa ka, zai ce abin da wane, ai wane ya tsinewa ƴan uwansa abin da suka yi na ta'addanci. To amma idan kuka yi shiru, matsalar shine irin wannan gama garin mutane da za a ba su umarni su tafi, idan sun tafi fa in wani ya rarrabe wani ba zai iya rarrabewa ba. Da haka ku ne za ku yi bayani don ku bayyana, ku bambance kanku da sauran ƴan uwanku arna, ku nuna ku musulmi ne. Amma shiru ɗinku yana ɗaure mana kai, shiru ɗinku yana ba mu mamaki, shiru ɗinku ya sa mu cikin ɗimuwa, shiru ɗinku ya sa mu cikin damuwa. Kai shiru haka. Shiru ɗinku ya sa mu cikin damuwa. Ku ɗauki wani mataki da ya dace wanda ya kamata za ku bambanta kanku da su. Idan ba haka ba aka tashi wannan rigima, to fa kuma yana iya faruwa. Za a iya kashe ku tare da cewa ku musulmi ne. Sai dai a can kiyama Allah ya yi abin nan, yub'asuna ala niyyatihim, kowa an tashi shi kan niyyarsa. Amma su ɗinku a nan zai gadar muku da matsala matuƙa ƙwarai da gaske. Muna ƙara wayar da kai ga 'yan uwan musulmi cewa muna da musulmi adadi masu yawa cikin Yarabawa. Muna da musulmi adadi masu yawa cikin Yarabawa. To amma muna kira kuma nan take ga 'yan uwanmu Yarabawa musulmi su tashi a nan Kano su shiga rediyo da talabijin su bayyana matsayinsu game da 'yan uwansu 'yan OPC suka yi. Wannan shi zai ba da dama su kare kawunansu da dukiyoyinsu daga farmakin musulmi in kai farmaki ya kama. Muna kira ga 'yan uwanmu Yarabawa da ke Kaduna, da ke Sokoto, da ke Zamfara, da ke Borno, da ke dukkan wani yanki na Arewa, suna da sarakunan Yarabawa, su shiga kafar watsa labarai ta wannan jihar, kai su yi hira da wakilin BBC na wannan yankin ko wakilin Voice of America, ko su yi hira da wakilin gidan rediyon Najeriya na Kaduna, su bayyana matsayinsu game da abin da ke faruwa a Lagos. Su ba abin da muke jin tsoro zai jawo matsala. Ba fata muke ba, ba ma umarni a yi musu, amma lokacin da za a yi musu ba lalle ba ne ni ina wajen, wane yana wajen, dukkan wani ƙa'id cikin kuwajin musulmi na ce yana wurin.
Wannan shine shawarar da muke ba su. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ji kan waɗanda suka yi hasarar rayukansu cikin wannan rikici. Duk musulmin da ya mutu cikin wannan rikici, Ubangiji ta'ala ka karɓe shi a matsayin shahidi. Zuriyarsa da suka bari bayan su, ya Allah ka albarkace ta. Wanda suka yi asarar dukiya cikin ƴan uwanmu musulmi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mayar musu da abin da ke mafi alkhairi. Muna ƙara kira, muna ƙara jaddada kira ga ƙungiyar masu motocin sufuri. Mun ji sun ɗauki mataki na dakatar da sufuri zuwa yammacin ƙasar nan. Mun goyi bayan wannan, ko muna fatan kar su ce za su sassauta sai an biya diyyar dukkan motocinsu. Masallatanmu na Juma'a muna tare da su, a matsayinmu na masu wa'azi muna tare da su, samarin gwagwarmayar musulunci suna tare da ku. Ku tsaya, kar ku ɗora wata mota lodi ko ɗaya, ko buhun wake ɗaya, ko tumatiri ɗaya, ko albasa ɗaya, ko barkono daga nan wurin wai a ce za a tafi da shi Lagos ko Ibadan, a dakatar da su. Mutanenmu da suke kasuwar Dawanau, duk wata mota da za ta yi lodi zuwa can a dakatar da ita. Abinda muke jin tsoro shine in kun ki dakatarwa daga nan, ba ku san irin tsare-tsaren da ake wajen Kaduna, wajen Birnin Gwari, wajen ina, wajen ina, wajen ina ba. Ba kuma za mu faɗa muku tsare-tsaren da ake ba, amma ba ku san wani irin tsare-tsare ake ba. Dole ne a samu takunkumin tattalin arzikin ƙasa sai sun biya dukkan motocin da suka kona, ba da kuɗin gwamnatin tarayya ba, da kuɗin gwamnatin jihar Lagos, da kuɗin gwamnatin jihar Oyo, da kuɗin gwamnatin jihar Osun, da kuɗin gwamnatin jihar Ondo da Ogun. Daga cikin waɗannan za a ɗauka a biya trailers nan da a kona. In aka ɗauka da gwamnatin tarayya ba mu yadda ba, don gwamnatin tarayya namu ne. Ta yaya za a kona mana dukiya kuma a ɗauki kuɗin mu na haɗaka kuma a biya mu? Ba mu yadda da wannan ba. Kar musulmin mu yadda da wannan, kar shugabannin mu yadda da wannan. Da kuɗin Lagos, kuɗin gwamnatin jihar Lagos, da su za a ɗauka a biya mutanen mu. In ba haka ba, duk wata trailer ta daina tashi daga nan gurin ta tafi can, ko da kayan abinci ko daga wani abu, a zauna a haka din kowa ya riƙe nashi, mu ga waye zai cutu nan da mako ɗaya. Fetur kar Allah sa a kawo shi daga can kudu zuwa nan gurin nan da wata ɗaya. Mu kuma za mu riƙe gero da dawa da masara da wake da maiwa da ibro da duk abin da ya kamata. Kowa ya riƙe nashi. Mu in su yan halal ne, nan da sati ɗaya mu ga wa zai iya rayuwa. Da haka muna ƙara kira ga motocin sufuri ɗin nan, shugabannin motocin sufuri, mun ji sun yi magana, su ji tsoron Allah, kar a yi musu wata barazana, kada a lallace su, kar a fita kan sarakunan mu wai su kirawo su su yi musu wata barazana su janye. Su tsaya tsayin daka, muna tare da su sai an biya su, kuma biyan su da kuɗin gwamnatin jihar Lagos. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba ridaka ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum.